Ina muka dosa, ina muka dosa. Ƙasar haifata, ƙasar haifata. Ina muka dosa, ina muka dosa. Ina muka dosa, ina muka dosa. Ƙasar haifata, ƙasar haifata. Ina muka dosa, ina muka dosa.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin Ina Muka Dosa. Shirin Ina Muka Dosa kamar kullum shiri ne wanda yake tattaunawa da masana da masu fashin baki da kuma masu ruwa da tsaki akan al'amuran yau da kullum, da zimmar fitowa al'umma abubuwan da suka shige musu duhu a fili. Sunana Sha'ibu Mungadi. A cikin wannan shiri namu na yau, wato muna tare da wani jigo wanda Hausa ake ce ma jigiri gabji kenan, wato a kan al'amuran yada labarai a Najeriya, wanda da yawa masu sauraro da kallonmu sun san shi, sun gan shi. Shine wato Alhaji Abdullahi Yalwa, ajiyan Yawuri, kuma shugaban rukunin gidajen rediyo da talabijin na Caliphate, wato kuma shine shugaban ƙungiyar ma'abuta yaɗa labarai na Arewa, wato da Turanci ana cewa wato Arewa Broadcast Media Practitioners Forum kenan. Alhaji Abdullahi Yalwa, barka da zuwa wannan shiri na Ina Muka Dosa.
Barka ka dai, Malam Mungadi, masu sauraro, assalamu alaikum.
Wato ba a banza muka gayyato ajiyan Yawuri ba. Babban dalilinmu na gayyato shi shine kasancewarsa masani kuma ƙwararre a wajen al'amuran da suka shafi aikin jarida, kuma ƙwararre ne ƙwarai, gogagge wajen fiɗa da wato fashin baki akan al'amuran da suka shafi mulki da siyasa. Saboda haka a tunaninmu abubuwan da ke faruwa a Najeriya yau ba wanda za ka gayyato wato ya yi maka fiɗa da fashin baki a kansu fiye da ire-iren su ajiyan Yawuri. Saboda haka yau wannan shiri za mu fara tattaunawa ne akan abubuwan da suka shafi wato mulki da siyasar Najeriya, musamman ganin cewa sabuwar gwamnati ƙarƙashin wato shugaba Ahmed Bola Ahmed Tinubu ta fara aiki gadan-gadan. Za mu tambayi ajiyan Yawuri ya yi mana fashin baki akan irin salon mulkin ta, ko ta fara saƙa da mugun zare ko kuma za ta haifar ma Najeriya ɗa mai ido. Haka kuma 'yan Najeriya suna fuskantar cece-kuce da takin saƙa game da al'amarin da ya shafi shugabancin majalisu biyu na tarayya, wato majalisar dattijai da majalisar wakilai, wanda wato ana ji ana gani shugaba Bola Ahmed Tinubu ya fitar da mutane biyu waɗanda su ne yake so su jagoranci waɗannan majalisu. Su kuma 'yan majalisu da yawansu wato sun yi turjiya, sun yi tsayin daka, sai dai a bari demokuraɗiyya ta yi aikinta, tsarin mulki ya yi aikinsa domin a fitar da waɗannan shugabanni. Haka kuma a daidai lokacin da waɗansu ɓangarori na Najeriya ke ganin cewa abin da ake faruwa ya yi daidai, da yawa 'yan arewa suna ganin cewa da sake. Alhaji Abdullahi Yalwa, bari kada mu tara batutuwa su yawa, lokaci kila ba zai ba mu dama mu tattauna abubuwan nan mu yi musu adalci ba, abin da Bature yake cewa we may not get justice for the topics idan suka yi yawa.
Haka.
To bari mu fara da mulkin Bola Ahmed Tinubu. Yallaɓai, ga Bola dai ya fara mulki, ya kuma yau shine shugaban Najeriya, kuma an ga irin matakan da ya fara ɗauka da hawansa mulki. Amma dai akwai abubuwa da yawa da ke kunshe waɗanda mahanga ba za ta iya hangensa ba sai mahanga ta ire-irenku waɗanda suka ƙware wajen hangen abubuwan da ke shiga da fita al'amuran mulki da siyasa.
Ko za ka ɗanyi mana fashin baki a kan wato somin taɓin ko kuma wato kamun luddayin gwamnatin Bola Ahmed Tinubu?
Babu shakka, Malam Mugadi, a kullum muna ganin canje-canje wanda yake kuma dole mu masu nazari mu duba inda aka fito da inda aka dosa. Bari in baka misali guda. Wannan matsala na ma'aikatan kwadago da suka so su tafi yajin aiki, ina tabbatar maka inda lokacin shugabancin Muhammadu Buhari ne, da yanzu muna cikin wannan yajin aikin. Amma kaga Bola Ahmed Tinubu da jin wannan furci nasu ya fito gaba gadi. Kada ka manta, mutanen ASUU sun yi kusan watanni 7.
Wato malaman jami'a.
Malaman jami'a sun kusan watanni 7 kafin gwamnati ta tafi kotu. Kotun a shirya zamantakewa tsakanin gwamnati da su Ma'aikata ita ta ce ba su da 'yanci su je su yi zanga-zanga watanni 7, Mungadi.
Kotun ma'aikata. Ba a samu cewa kala ba.
Amma shi rana guda da suka ce za su yi zanga-zanga, rana na biyu aka yi maganin abin. Dole suka zo aka zauna har aka kai matsayar da aka dakatar da wannan. Ka san ko inda an yi wannan zanga-zangar, inda an yi wannan yajin aikin da aka ce ma'aikatan ba da wuta za su yi, ma'aikatan asibiti za su yi, ma'aikata iri-iri za su shiga, malaman makaranta, to da Allah kaɗai ya san Irin wahala, kila har ku gidan yan jarida kuma sai ku shiga tunda
malaman makaranta, ma'aikatan banki, tashoshi da gidajen mai duk za su rufe. Musamman in na gwamnati ne.
To kaga wannan shaida ce na cewa wannan mutumin akwai bambanci game da yake gudanar da shugabancin shi da inda aka fito. Nakan faɗa a so da yawa cewa shugaban ƙasa na da Muhammadu Buhari ya daɗe yana neman shugabancin Najeriya, amma ba da shiri ba. Shi kuma Bola Tinubu ya daɗe yana neman shugabancin Najeriya da shiri.
Wato shine Hausawa ke cewa muricin kan dutse baka fito ba sai shirya.
sai da Madalla. Saboda haka muna masa fata na alheri, kuma akwai abubuwa da dama kamar maganan gwamnan bankin koli na Najeriya.
Tsohon gona ke.
Tsohon gona. Kaga an ɗauki mataki da ya kamata a ɗauka. Mutane suka manta wannan gwamnan hotun lokacin Jonathan yake. Duk batakalan da aka yi lokacin Jonathan ta hannun wannan banki aka yi. Amma waccan gwamnatin da ta zo ta tsarkake shi.
Kuma shi kanshi Buhari sai da ya zarge shi da aikata ba daidai ba.
To ai maganan kenan.
Amma kuma ya ci gaba da aiki.
Amma aka tsarkake shi, aka bari ya gama aikinsa, kuma aka sake Sabunta mashi.
sabunta masa.
To fatan mu da shi ne Tinubu ya ci gaba da tsarin da ya soma. Shekarun jiya ya yi taro da sarakuna, ko ba haka ba? Yana nan yana ta Da malamai, yana taro da irin yadda dai aka saba da siyasa.
da malamai. Yana neman bakin zare da shawarwari.
Madalla. Ya san yadda ya ci zaɓen. Ƙasa irin Najeriya a ce shugaba ya ci zaɓe da ƙuri'a miliyan 8, ka san ba lasin ba ne na shugabancin ƙasar nan gaba gadi. Dole sai an zauna, dole sai an nemi mutane. Kuma labarin da muke ji yana samun goyon baya, kuma yana neman goyon bayan mutane da ya kamata a gani.
Wato ranka ɗaya, kubancin gogewa da ƙwarewa da sanin makamar siyasa na Bola Tinubu, da kuma ganin cewa irin kamun luddayensa da ya ɗan fara kwantar da hankalin waɗansu mutane a Najeriya, amma duk da haka wato ana ganin akwai ƙalubale ƙwarai da gaske a ƙasar nan, waɗanda ake ganin kamar anya Bola Tinubu zai iya fuskanta waɗannan ƙalubale. Na ɗaya, akwai ƙalubale na bashi, ɗimbin bashin da aka bari. Na biyu, an samu ƙasa cikin fatara da talauci. Mun ji ministan kuɗi ta zamanin Buhari tana cewa, Zainab Ahmed kenan, tana cewa wato Kashi 94 na arzikin ƙasar nan da ake tarawa kowane wata yana zuwa wajen biyan bashi.
E to, suwa suka ci bashin, Mungadi?
To shine muke ganin wannan ƙalubale, anya zai iya kuwa?
Zai iya idan ya ɗauki ƙwararru ya sa a wuraren da ya kamata a sa su.
Wato wajen zaɓen ministoci.
Wato zaɓen ministoci.
Da sauran mukamai.
Wayannan mutanen da wasu suka gewaye shi har dai daga nan arewa. Wanda ya kasa shugabancin jihar shi, a yabar jihar shi cikin kakanikayi, duk yadda ya taimaka a wurin zaɓen Tinubu, ya kamata a bashi aikin da zai iya. Amma a ce Tsohin gwamnoni.
Wato kana magana tsohin gwamnoni ke? Waɗanda kenan suna ta zara ido tare da suna neman mukamai.
Madalla. A ce su ne kuma za a sake ba shugabanci, su zo su ta jawo fitina tsakanin su da jiha inda suka fito. Kila ba za ka manta ba, mun gadi lokacin ana tsohuwar jihar Sokoto da aka samu matsala tsakanin Kangiwa da Alhaji Ibrahim Gusau. Gudana ministan Shagari, gudana gwamnan Sokoto. Muna 'yan jarida lokacin mun fara koyon aikin. Da duk jirgi ya sauka daga Lagos, haka za a tashi kamar za a buga, jirgi ya kawo minista, jirgin zai ɗauki gwamna, wurin fita jirgi ma za a ta fitina. To babu shakka wasu gwamnoni ne har dai wayanda suka fada a jihar su.
Wanda suka faɗi zaɓe sun yi takara, kana gwamna ka yi takara ka kasa cin jiha.
Ka faɗi. To babu za a yi wannan ya bari a zauna lafiya. Zai duk abin da za a yi na amfani da ƙarfin gwamnatin tarayya zai yi da shi domin
da sabon gwamna, don hana sabon gwamna zaman lafiya.
To akwai wannan shawara da ake bashi. Najeriya muna da ƙwararru a ko'ina a cikin ƙasar nan wanda za a iya ba su aiki. Kuma shi Bola Ahmed Tinubu ana yaba shi da wannan basira na zaƙulo ma'aikata.
In an tuna yadda ya yi mulkin Lagos.
Mulkin Lagos har mulkin Buhari ma da aka ce ba a yi da shi ba. Na shugaba bayan Buhari, wane ne na biyu a protocol?
Osinbajo.
Osinbajo.
Mataimaki.
Ko ba haka ba? Wane ne na uku?
Shi wat Ahmed Lawal.
Gbajabiamila, Ahmed Lawal. Sai na huɗu Gbajabiamila.
Mila.
Manya-manyan ministocinsa duka suna da dangantaka na siyasa.
Su Fashola.
Su Fashola, su Aregbesola da sauransu, duk suna da dangantaka da siyasa.
Lai Muhammad.
Lai Muhammad. Suna da dangantaka da siyasa a Tinubu.
Tinubu.
Saboda haka, ko da yake akwai tsufa yanzu, muna zato, muna fata cewa wannan basirar tashi na zakulo a ƙwararru don su taya shi aiki, muna fatan Allah zai ba shi dama yin haka. Shi sa ake jira a ga su waye zai ɗauko ministocinsa.
Wato dai kenan yanzu abin da 'yan Najeriya sun kasa sun tsare suna jiran su ga su waye Bola Ahmed Tinubu zai ɗauko waɗanda za su zama ministoci da za su riƙa kuma manyan mukamai. Idan ya ɗauka mutanen kirki, to 'yan ƙasa za su sa rai cewa za a haifi ɗa mai ido.
Haka.
Idan kuma aka ga ya ɗauko waɗannan da kake magana Jabu, irin tsahin gononin nan da suka faɗi zaɓe a jihohinsu, komai gudunmuwar da suka ba da wajen wato zaɓen Bola Ahmed Tinubu, tunda ba su bar wani abin arziki a jihohinsu ba, kamata a ba su wani aiki da ya dace da su.
Jabu. Eh, akwai ayyuka da dama da za a iya a ba su. Wa ya ce ba za su yi aikin ambasada ba? Ko na Nijar aka kai wani, sai ya je ya ci murci, ya sha furar.
Amma ranka da ai daga cikinsu akwai waɗanda ba za su iya fita ƙasashen waje ba, balle su yi ambasada. Ranka da akwai wata babban magana wadda ya kamata mu shiga cikinta, domin ina ganin maganar tana da faɗi ƙwarai da gaske, wato abin da ya shafi zaɓen shugabancin wato majalisun biyu na Najeriya, majalisar dattijai da majalisar wakilai, waɗanda ana nan ana takin saƙa ƙwarai da gaske, ana hararar juna tsakanin zaɓaɓɓin 'yan majalisa na waɗannan majalisu biyu da kuma ɓangaren shugaban ƙasa wanda ke so ya ran ƙasa, wato ya ɗora masu shugabancin wanda shi yake so ba wanda suke so ba. Muna jin wato masu sharhi a kan al'amuran siyasa suna cewa idan shugaba Tinubu Wanda shi ana ganin gogaggen ɗan siyasa ne kuma mai bin doka da oda, idan ya yi wannan, wato tamkar ya jefa Najeriya cikin wani hali, domin yana da wahala ya samu jituwa da su sauran 'yan majalisun da ke majalisa, kuma ƙasashen duniya za su ga Najeriya a matsayin mai gurguwar demokuraɗiyya. Ya kake ganin wannan matsala a matsayinka na mai sharhi akan al'amuran yau da kullum?
Eto, wannan zaɓe da muka yi, da aka zaɓi Alhaji Bola Ahmed Tinubu, wato zaɓe ne da ya tona asirin siyasar Najeriya. Wasu abubuwa da ke ɓoye, wannan zaɓen ya tono su. Wasu abubuwan da ake zaton ba hakan ba ne, wannan zaɓen ya nuna mana hakan ne. Na farko, a arewa Mungadi ita ce ke da jama'a, kamar da wannan zaɓen ya nuna. Har dai wannan yankin na arewan na maso Maso yamma.
maso yamma.
Wannan ba magana ce ta son rai ba, yana nan, duk wanda ya kalli sakamakon zaɓuɓɓukan nan da aka yi ya san haka. To idan ka haɗa arewa maso kudu da arewa maso tsakiya, ka haɗa ƙuri'unsu,
arewa maso gabas.
Maso gabas, to babu shakka a siyasar Najeriya, in dai ƙuri'a za a yi yar dangwale, to babu shakka ba za a yi ba da ita ba. Ita ce kan gaba, kuma duk ɗan siyasa da bai lura da wannan ba, to zai ganan ma idanunsa. Na ɗaya kenan. Na biyu, babu shakka tsarin dokar ƙasa ta ba 'yan majalisa dama na su zaɓi shugabanninsu. Babu inda tsarin doka ta ce a wanda ke shugabanci ko kuma jam'iyyar da ke shugabanci ita ce za ta tilasta 'yan majalisa su zaɓi wanda ta ce shi ne nasu. Na uku, Malamin Gadi, wannan ita majalisa ta 10, babu jam'iyya da ke da abin da ake clear majority. Duk dole sai an haɗa kai, an haɗa ƙarfi da ƙarfi.
Wato babu ɓangare da ɓangaren adawa da ɓangare masu mulki.
Idan ka da jimlar 'yan adawa ma, kaga ya kai na masu mulki.
Saboda haka ba su da rinjayen da su rankasa.
babu rinjayen da za a ce Sai an musu da suke so. Sannan na biyu, ai ba duk 'yan jam'iyya ne za su zaɓi jam'iyya ba, ko ba haka ba? Yanzu babban matsalar da ita wannan APC ke fuskanta, ba 'yan APC ba ne suka ce su ba su yadda ba, suka haɗa ƙarfi da ƙarfe da 'yan wasu siyasan, 'yan wasu jam'iyyun, ko suka daga jimlar su gehe guda. To shugaban ƙasa ya nace sai an zaɓi wanda yake so, to zai wa siyasa mu illa, ba ƙaramin illa ba.
Ranka da idan muka duba baya za mu ga an yi irin wannan, kamar shi ma Bola Tinubu bai koyi wani darasi ba, saboda ganin abubuwan da suka faru a can baya, inda aka yi ta ƙoƙarin wato a tilasta ma 'yan majalisa zaɓen wasu shugabanni can baya. Mun ga yadda aka yi na Chuba Okadigbo, mun ga yadda aka yi na su Evans Enwerem a zamanin Obasanjo.
Obasanjo, ya.
To duk mun ga yadda abin ya ƙare, ta waɗansu an tsige su, wasu ba a dai gama lahiya ba. To kuma an ga yadda aka yi na su tun lokacin da aka yi su Gali na Abba, su tun harkon majalisa da aka fara ana ta irin duk inda aka yi wannan wato matsaci, aka tursasa, aka yi naɗi ba a bi demokuraɗiyya ba, da wuya a gama lafiya. Mun ga yadda aka yi da ƙyar Bukola Saraki ya sha, sai da aka ɗauki dogon lokaci. To amma Ahmed Lawal shi, saboda 'yan majalisar abokan aikinsa sun amince, kuma an lallashi waɗanda ake rarrashi sun karɓe shi. Ina ganin wannan mataki da aka bi na rarrashi shi yasa majalisa ta tara ba ta samu matsala ba. To ga Bola Tinubu yana so Kamar ya yi amfani shi ma da ƙarfi na mulki a tursasa, ana iya cewa bai koyi wani darasi ba kenan.
Eto, mun gadi shugabanni a Najeriya da Afirka ma ba su cika koyon darussa ba. Da ga kuskuren da wanda ya wuce ya yi, wanda zai zo baya shi ma shi yake ƙoƙarin ya yi. Ga misalai nan iri-iri. Amma wannan da ka nuna, Najeriya tana da majalisa, al'ada na majalisa da ke da ƙarfi, domin lokacin da ake tsari na shugabanni na sojoji, 'yan majalisa na farar hula, idan baka manta ba, to kowannen lokacin 'yan majalisu sun yi rawan gani. To mun ga lokacin da ƙoƙarin da shi shugaban ƙasa na wancan lokaci, Olusegun Obasanjo, ya yi a inda yake tilasta 'yan majalisa a sa wanda yake so, kuma mun ga yadda wannan tsarin ya kai mu har zuwa ga saraki kamar da ka ba da bayani. Saboda haka wannan ƙuduri na shugaba cewa dole sai ya mallaki majalisa, na daidai ba za ta kwantar masa da hankali ba. Na biyu, ba za ta hana ma a tsige shi ba idan shi ne ake ƙoƙarin a hana. Amma kowa ya san wannan majalisar da ta wuce na tara da ake kira majalisar jekanayika, saboda wannan shi shugaban majalisar ce da bakinsa ya faɗa.
Ya ce shi ya yarda ɗan amshin shata.
Eh, duk abin da aka kawo daga inda ya ta fito daga fadar shugaban ƙasa, amma bai san cewa menene wata doka ce za ta fito daga fadar shugaban ƙasa, da yake shugaban ƙasan ne ya san da ita, bai san yadda aikin fadar shugaban ƙasa yake ba. Ai ba komin gaskiyar shugaba, abubuwan da ke fitowa ta hannun ta fadarsa ba dole su zama abubuwa na gaskiya ba.
Akwai mutane wato nan fadar waɗanda za su iya cin bakin shugaban, sai su ci masa da albasa.
O da dama Da albasa, ko kuma su cusa nasu ra'ayin idan za a kai wata doka a majalisa. To abin da ake magudan ma wannan shugaba a shine kada ya fara saƙa da muguyar zare. Wata kakata ta kai wannan karin magana. Ya dai zo lokacin da ake ganin cewa a 'yan Najeriya za su ba shi dama. Kada ka manta akwai abin nan da ake kira lack of trust, rashin amincewa tsakanin talaka da shugabanni. Duk abin da shugaba ya yau a Najeriya, talaka zai ga kaman yayi ne don son kansa, ba don son kan jama'a ba.
Shi yasa kenan irin wannan aminci da tsakanin shugaba da talakawa, shi yasa aka yi zamanin shugaba Buhari, wato aka yi ta samun matsaloli da kurakurai, amma talakawa saboda amincin da suke da ga Buhari suka kau da kai, aka haƙura dai aka tafi da shi haka.
To wannan yana da muhimmanci ya bari tunda idan ma al'ada ce ta shugaba ya nuna wanda yake so, to ya riga ya nuna kuma ya ga sakamako, ko ba haka ba?
Haka.
To sai a koma ga tsari na ita kundin tsari na ƙasa.
Muna kallon kamar ranka ɗe, wato akwai ɓangaro, akwai dalilai uku da za su sa Bola Tinubu shi bari majalisu wato su yi zaɓi na kansu. Dalili na farko, idan aka ce demokaradiyya ake yi, ganin cewa ɓangaren shari'a da ɓangaren zartaswa wato duka Yarbawa ke mulki, ɗan arewa babu ko guda. Aka zo yanzu ɓangaren dokoki shine kawai ya rage ma Najeriya. To in an ce an hana 'yan arewa, kamar ba a yi musu adalci ba. Abu na biyu, idan aka ce abin nan da Bature ke ce ma moral ground, wato akalli ya kamata. To in an ce ya kamata, za a ga cewa 'yan arewa saboda yaba kyauta tukwici sun taru sun zaɓi Bola Tinubu, ya ci zaɓe jihohin
A kafin zaɓe ma, Mungadi, sun fito sun ce, gwamnoninmu na arewa sun ce dole Shugabanci ta koma kudu.
Ta koma kudu.
Ko ba ko ka manta?
Kaga sun yi kara kenan Saboda haka kenan in mutum ya maka kara kuma ya tsaya ya yi tsaye tsayin daka domin kai nasara, to ana tunanin kai masa tukuici.
Madalla. Gaskiya ne.
To bai kamata a ce ko kenan dole in aka ce Bola Tinubu shi handame duk mukamin ga uku manya-manya a Najeriya shi mai da su gefe guda, ana ganin kamar bai mu arewa tukuici da mai kyau ba. To abu na uku shine doka ma, tsarin doka 'yan majalisa kawai tabba dama su zaɓi shugabanninsu. Duk wani wanda ya yi wani naɗi, to za a ce haramtaccen naɗi ne. Saboda haka ko don waɗanga dalilai uku ya kamata a ce Bola Tinubu masu bashi shawara sun nuna masa irin waɗannan abubuwa. To sai mu tambaye karan kaɗe, yanzu a tunaninka me yasa ɓangaren zartaswa ko kuma shi Bola Tinubu yake so ya yi ƙememe sai ya naɗa wani wanda ba ɗan arewa ba a matsayin shugaban majalisar dattijai? Me yasa?
Eto, mu koma ga wayannan ƙa'idodi uku da kan lissafa. Cikinsu babu wanda ya fi muhimmanci da yake kuma shine ke cikin tsarin a kundin mulki na ƙasa, kamar rabe-rabe tsakanin sashin zartarwa da sashin shari'a da sashin 'yan majalisa na dokoki. Babu inda za a ga cewa sai an raba shugabanci ta hanyar ƙabilanci, babu shi a cikin tsarin mulki. Babu inda za ga cewa sai an raba shugabanci ta hanyar addini, ko ba haka ba?
Babu shi.
Babu inda za ka tarar da cewa sai an abin da za ka tarar shine dole kowace jiha za a bata minista, shi ke cikin tsarin mulki. To mutane sau da yawa suka manta wannan babban tsari na wayannan guraben guda uku su ne ke cikin tsarin mulki na ƙasa.
Amma ranka sai na ji wasu na cewa ai Bola Tinubu wato takalmin Buhari ne zai sa, domin zamanin Buhari aka yi Chief Justice na ƙasa Tanko, ga shi Buhari shugaban ƙasa, ga Ahmed Lawal shugaban majalisar dattijai. To kila ba mamaki irin wannan salon ne shi ma Bola Tinubu ke sai yayi.
Eto, a tsari ne na inda shanun gaba ta sha ruwa, na baya ta ce nan za ta sha, amma ai don wani na gaba ya kuskure, ai ba shi ne kai dole sai ka yi shi ba.
Musamman ganin shugaba Buhari ba dan siyasa ba ne.
Sannan kuma wannan tsarin ina ta kai shi? Yana shugaban ƙasa fa aka kulla ma shi Tankon sheri. Ba taɓa ganin ku a tsarin mulki ba sai a wannan karo. Ko ba takarda suka yi ba, ko ka manta?
Sosai. Shirin Ina Muka Dosa ne muke gabatar muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata mai yada shirye-shiryensa a tauraron ɗan Adam na Star Times, da kuma gidajen rediyon Vision masu yada shirye-shiryensu a jihohin Sokoto, Kebbi, Zamfara, Katsina, Kano, Kaduna da Gombe da kuma babban birnin tarayya Abuja. Muna tattaunawa ne da ajiyan Yawuri Alhaji Abdullahi Yalwa akan abubuwan da suka shafi mulki da siyasa a Najeriya. Yanzu kam za mu je hutun rabin lokaci. Idan mun ka dawo, wato za mu ji shin menene ke ciwa ɓangaren arewa tuwo a ƙwarya, kuma menene fargaba 'yan arewa ganin cewa ana so a kawo wato shugaban majalisar daga shugaban majalisar dattijai daga ɓangaren kudu. Kuma za mu ji su kansu wato 'yan majalisar Najeriya menene fargabarsu da suke so a bar su su yi wannan zaɓi da kansu. Sai ku dakance mu.
Mai kallo, mun shirya kalle-kalle don mai kallo ya sha kallo. Ka san idan mai son kallo ya samu abin kallo, ana nuna masa abin kallo, yana kallo, yana jin daɗin kallar kale-kalen kallo a tashar da kowa yake kallon abin kallo a cikin kayan kallo. Mai kallo, a nan ne zaka ga mai kallo ya nutsi yana kallon kallon abin kallon kayan kallon kallo. Kai mai kallon mai kallon, daga ka kalli mai kallon zaka ga yana shauƙin kallon daga abin da yake kallo a cikin kayan kallon da ke kallo na abin kallo a Tashar Mai Kallo, farin wata sha kallo, mai kallo, kalla kallon kallo ya samu ga mai kallo a dan mai kallo, katun na yara dan su kallo, so mai suka dan masoya su sha kallo, shiri da ya shafi lafiya dan mai kallo, shirin al'adu, shiri dan masu fikira dan mai kallo, ga shirin kaza a kurki dan samun sana'a dogaro da kai dan mai kallo. Mai kallo, wannan tanadin kalla kallon kallo na tashar kallon mai kallo, farin wata sha kallo. Kana a fagen wasanni muna da shirin mutiki taka, yadda 'yan wasa suke zari zuga a rariya a saka osi ƙwallo ta taɓa raga.
To madalla, barkamu da dawowa hutu rabin lokaci. A jiyan ya wuri mun yi magana akan wato wannan tursasawa da ake so a yi ma majalisa, a yi ma demokaradiyya, kamar zai zama hawan kawara ga demokaradiyya, kuma zai zama wato an ma shure, an sa kafa an shure sanin ya kamata, kuma ana ganin cewa kamar ma ana so a karya doka wajen ƙoƙarin tursasa shugabancin majalisa daga ɓangaren zartaswa. Wato akwai abin da mutane da dama za su yi tambaya, to wai su 'yan majalisar nan da suka cije dole a bar su zaɓi shugabanninsu, menene fargabarsu? Me yasa suka cije dole a bar su, duk da cewa dai an san suke da haƙƙi, amma me yasa har da 'yan jama'iyya mai mulki na APC suka ƙi ba da haɗin kai ga ɓangaren shugaban ƙasa da kuma ita kanta buƙatar jama'iyya na a tabbatar da cewa wato an bar an naɗa wanda shugaban ƙasa ke so?
Eto, na farko dai Mungadi, ba a nemi shawararsu ba. Sun faɗa babu wanda ya kira su kafin a yi wannan subulbaka ɗin, subul da baka. Babu ɗaya daga cikin masu neman wannan matsayi, babu ɗaya daga cikin manyan-manyan 'yan siyasanmu da ke majalisar dattawa ko jam'iyya da aka kira.
ko jama'iyya
Magana ce ta kila wata sabuwar kabal, ku ne ke maganar kabal, 'yan jarida.
Yan ba na iya na Bola Tinubu.
To kila wata kabal ce ta fito, amma ni yadda na san Bola Ahmed Tinubu da irin kwarewarsa a siyasa, ba zai yi zaton zai cije ba. Wasu ne kila ke cusa masa ra'ayin cewa idan ba ka riƙe a wannan gidan ba da shi tsohon gonan Akwa Ibom, to ba zai kai ga nasa biyan buƙata ba. To menene biyan buƙata ga shugaba a Mungadi? Ka kai dokokinka su duba su amince da shi, ko?
Duk bukatun da suka fito.
Duk bukatun, kila ka manta wani hira da muka taɓa yi da Olubukola Saraki. Ya ce duk lokacin da ake ta zuga shi ana haɗa Buhari da shi, babu wani abu da Buhari ya kawo a majalisar dattawa wanda bai amince ba.
wanda bai sa masa
Aka wani lokaci ma ya ce idan ma an kawo wani abu da yake da kuskure, shi ke nuna musu a gyara wannan, a gyara wannan, domin a samu a ci gaba a majalisa. Babu wani abu da zai da wani wanda yake so zai mashi da wanda baya so ba zai mashi ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, me yasa su 'yan majalisa ke suka nace cewa dole a sake lale in maka da 'yan caca?
A bar su su zaɓi wanda suke so.
A basu su zaɓi wanda suke so, kuma wannan tsarin da aka yi bai musu ba. Ba ka zuwa yaƙi, Mungadi, kai nasara, kuma a zo rabon ganima a baka, Bahaushe kan ce
kuturun bawa.
Kuturun bawa. Domin kowa ya san ofishin mataimakin shugaban ƙasa ofishin shugaban ƙasa ne, haɗe suke, ba ka iya raba su. Kuma yadda aikin, na tuna lokacin da Obasanjo ba su shiri da Atiku, har talabijin ma da ake gani gehen Atiku daga can ake duba shi.
Atiku.
Na tuna wani lokaci, lokacin wannan Jonathan, muna ofishin mataimakin shugaban ƙasarsa Namadi Sambo.
Namadi Sambo.
Muna son mu saurari wani tsari na wannan tashar. Ko ba gane ba?
Tashar nan tamu.
Wannan tashar taku. Aka ce ai ba za a iya gani ba, domin ba ta cikin tashoshin da ake yadda ya gani.
Shi mataimakin ƙasa.
Shi mataimakin shugaban
An yadda ya ga tashar da ake son ya gani.
Daga can ake sako mashi signal. Muna fatan zamantakewan Tinubu da wannan Shatima ya zama na fahimtar juna da ya zama alheri ga ƙasar, amma ba abu ne da za ka tabbatar da shi ba, komi na iya faruwa. To idan aka zo maganar tsarin shugabancin Najeriya.
Don ina so ne in ce to ita arewa ita ko ya fargabanta? Mun ji fargaban shugaban ƙasa yana so ya naɗa nashi wanda zai zama ɗan amshin shata. Mun ji fargaban su 'yan majalisa, su ko ba su son a maishe su 'yan amshin shata ko kuma a yi banza da su, a naɗa musu shugabanci suna ji suna gani. To su arewa su ko me fargaban su na a naɗa wato shi wannan Akpabio ya zama shugaban majalisa?
Babban fargaba dai shine idan haka ya faru, yankin da suka fi kowace yanki yawa
da ba da ƙuri'a.
Da ba da ƙuri'a, an fitar da ita ga tsarin shugabancin ƙasa. Ba ta da wakilci na ofishin shugaban ƙasa, ba ta da wakilci na tsarin shari'a, sannan majalisar da ake yin dokoki na ƙasa ma ba ta da shugabancin shi. To kaga ina amfanin yawanmu? Na ɗaya kenan. Sannan wani shaida, wani
tabbaci.
Tabbaci muke da shi mun gadi cewa ba za a yi amfani da wannan tsarin ba a yi wasu dokoki da yake zai saba ma namu Bukatu.
bukatu. Eh to lallai kan musamman naji ana cewa shi su dai ɓangaren da shi Akpabio ya fito, kowa ya san babban buƙatar su shine a yi resource control, wato a bar su su mallaki arzikin da ake ɗebowa na ɓangaren su, wato man fetur kenan da Najeriya da take samu, a bar su su mallaki arzikin ƙasarsu. Sannan mun san ɓangaren da Bola Ahmed Tinubu ya fito kuma, su ko suna ta neman wato a bar su su yi tsarin nan na
Wato tsarin kota ware yayi magana kenan, restructuring kota ware ne.
Restructuring, wato a karkasa ƙasa, a yi mata tsari.
Ba To idan wayannan madafin shugabanci guda uku suna gehe guda, to wani tabbaci ke gare mu na cewa ba za a yi amfani da shi a kuntata muna ba?
a sake tsarin ƙasa.
Kowa ya sai da ake zama ƙasar nan. Amma ya fadar shugaban ƙasa suka saurari abubuwan da mutane kila da shugabanninmu da ke tare da shugaban ƙasan kila ba su faɗakar da shi akan wannan buƙatar tamu ba, domin akwai su da yawa, kamar yadda muka gani shekaran jiya an tashi dambe ma a fadar shugaban ƙasa tsakanin Kwankwaso da Da Ganduje.
Ganduje.
Guda ya ce idan inda ya haɗu da shi da ya mare shi. Duka menene wannan magana ce ta a buƙatar kansu, Da da mutum da ai shugabancin siyasar Kano.
buƙatar kai da kai, ba buƙatar yankin arewa.
To amma menene makoman ita arewa?
Domin kam idan aka ce za a yi resource control, cewa kowane yanki shi riƙe nashi arzikin da yake da shi, kenan arzikin man fetur ba za a fito da shi a kasa a raba a ƙasa ba. Kuma ganin cewa arewan nan tana fama da talauci, tana fama da rashin tsaro, tana fama da rashin ilimi da sauransu, to idan aka ce a riƙe arzikin Najeriya a bar ma kowa yankinsa, to kamar an jefa arewa cikin wani hali na ko asu kenan ko?
In baka ƙaramin misali, inda shi shugaban majalisa bai da amfani kun bai da ƙarfi, me yasa Dr. Lawan ya ce duk abin da ya fito daga fadar shugaban ƙasa zuwa majalisarsa zai amince da ita? Kaga mutum guda na iya juya ra'ayin Tun da ko ma a sa ka cikin wanda za su yi magana, ai ba kai da za ka sa kanka.
Sai an yarda ka ko ka daga hannu, sai an yarda kake magana, sai shugaban majalisa ya yarda.
Abin da ya kamata a yi, a zauna a dubi wannan fargaba na mutanen arewa, a duba ya za a yi musu adalci. Akwai wasu masu neman wayannan shugabancin da yake mutanen arewa suna sauraron su. Dalili shine sun masa susa inda ke musu kaikayi. Ba za a zauna ana ta siyasa ba, a ce mutum da yana ɗan siyasa, nasa ƙudurin da nasa kwaɗayin kawai shi ne za a yi amfani da a ce shi ne matsayin arewa.
Wato ranka ɗe, yanzu sai tunaninmu sai ya kai mu to ga 'yan majalisa dai an gani, musamman ɓangaren adawa na majalisa sun turje cewa tabbas a bar su su zaɓi wanda suke so. Kuma mun ga har waɗanda suke ɓangaren APC mai mulki su ma sun yi turjiya cewa tabbas a bar su su zaɓi wanda suke so. Shi kuma shugaban ƙasa ya yi tsayin daka, shi ma tabbas wanda yake so shi za a naɗa. Me muke ganin zai iya faruwa idan aka kai ranar zaɓe ba wanda ya mai da wuƙarsa kube?
Eh to, abin da dai hankali ya nuna ko ke buƙata shine a bari su shiga ko su zaɓi wanda suke so. Amma ita kuma shugabanci a Najeriya, ka san ba haka take ba. Ba a cire zaton cewa za a yi amfani da wasu hanyoyi da yake doka bai yarda da su ba, tsarin mulki bai yarda da su ba, a nuna ƙarfi domin a hana wasu a kila shiga majalisa, ko kuma ko sun shiga majalisa a hana su biyan bukatunsu.
A nuna ƙarfi ke.
To abin wannan ba zai kai shugabancin wannan gwamnatin ko ina ba. So nawa ake sa shugaba amma a fitar da shi? Ana iya a naɗa wanda ake son yau, cikin mako 2 su fit da shi. Tunda su da sun shiga wannan wurin, to babu abin da wani zai iya a nuna musu. Kuma abin da ake nuna musu shine wannan fitsarin daban yake da inda aka fito. Jam'iyya ba ta da yawan mutane da za ta tilasta a yi mata abin da take so, kuma ko ta yi ba a kullum za ta samu biyan bukatanta ba. Wayannan mutane da ke APC sun fito daga wurare da dama, wurare daban-daban, kuma kowace wuri tana da nata bukatun. Ashe kaga da wuya ne a ce kullum a samu jillan su wuri guda.
Wato wannan magana ta tuna min da abin da ya faru a zamanin Bukola Saraki na shugaban majalisar dattijai. An yi ta masa bita da kulli, EFCC sun yi ta wasan ɓoyo da shi, waccan kotu can ta ɗa'an ma'aikata, Code of Conduct Bureau, ita ma an yi ta gabatar da shi kotu, ana sa shi akwati, yana tsayi cikin kotu, yana gashi shine na uku mai daraja a Najeriya, amma sai da aka kaskantar da shi a kotu. Ba ma tunanin cewa irin wannan na iya faruwa idan aka bar 'yan majalisa ko 'yan majalisa suka dage sai sun naɗa wanda suke so? Kayi magana nuna musu ƙarfi. Akwai yiwuwar nuna ƙarfi da barazana da amfani da hukumomi irin su EFCC da sauransu da amfani da 'yan sanda. Zamanin Tambuwal mun ga yadda aka rufe ƙofa aka hana su Tambuwal shiga. To ba ma tunanin cewa ko yanzu ana iya amfani da irin wannan ƙarfi, don mun ji cewa yanzu ma wasu daga cikin magoya bayan Arewa ta kawo ɗan majalisa, ta kawo shugabanci, har sun fara shiga ɓoyo saboda ana na ana farauta su, a kakkamo su, a yi musu, ana musu barazana. Menene irin wannan za ta iya haifarwa wato a tsarin demokradiyya?
Eh to, yin haka dai ba shi ne demokuraɗiyya ba, na ɗaya kenan. Na biyu, ni ina tabbatar maka Mungadi, duk abin da wanda shugaba ƙasa ke so ya yi masa, idan ba bai samu ci ba wani ya ci zai masa. Muna da al'ada na ganin darajar sashin jartawa a Najeriya.
Girmama shugabanci.
Girmama shugabanci. Babu abin da zai yiwu shugaban ƙasa ya kira shugaban majalisa ya ce da Allah ga abin da nake so zan kawo muku.
Da yake ma jam'iyyarsu ɗaya, ban ga abin da zai wuyan a samun haɗin kai ba. Amma wasu da ke gewaye da shi shugaban ƙasan, kila su ne ke da wani ajanda da yake kila ba tasa ba. So da yawa za a nuna maka kada ka mance mawani kai ka saurari haka, amma da baya ka zo ka lura cewa wanda yake baka wannan shawarar kila shi da ke da wani ajanda da wancan mutumin.
To yanzu idan aka zo ta dai aka zaɓi majalisa, bari mu ɗauki yiwuwar shugaban ƙasa ƙila ya tursasa a zaɓi wanda yake so, ko kuma 'yan majalisa su yi nasara su kafa wanda su suke so ko da shugaban ƙasa bai so ba. Idan ɗayan wannan ya faru, wace irin majalisa kake hangen za ta auku a Najeriya?
Idan aka bari suka zaɓi wanda suke so, Mungadi, kaga babu wani abu da za su ce kuma wani ne ya hana su yin aikinsu. Su suka zaɓi wanda suke so, sun yi amfani da dokokinsu da ƙa'idodinsu, kuma idan suka ga ba zai iya ba, suna da ikon yancin su fita su cire shi su sa wani.
Amma kar mu manta zamanin Obasanjo, wato gwamnati can ɓangaren zartaswa sun yi ta tilasta 'yan majalisa, ana sa suna tsige shugabanninsu, ana caccanza su. Baka tunanin irin wannan ma yana iya faruwa yanzu?
Eh, zai faru, amma abin mu koma can ba, abin da ya sa abin ya faru. Ai idan ka sa shugaban je kana yi ka Mungadi ya zauna ga kujerar, a lokacin ita kuma matsalolin kujerar za ta taso. Ai so da yawa wayannan da ka gana cewa daga Enwerem da zuwa Chuba Okadigbo da sauran kusan su biyar, ai duk fitinar gidan ce ke sa a cire su. Biya da shugaban kasa ya kare su a abu gagara. Sannan idan ya sa ka a wurin ka kasa mashi abin da yake so, shine kuma shi shugaban kasan zai fito da ajanda na cire.
Fara ya mazagon.
Madalla, ya maka zagon suka ce.
ake Tunani idan 'yan majalisa suka yi nasara yanzu suka ɗora nasu, ba a jin tsoron zagon ƙasa daga ɓangaren shugaban ƙasa wanda zai kai ba zai daɗe ba kila a cire shi?
A inda maganganun da ake yi na cewa wannan shugaban ƙasa is a Democrat, matsalan kiran shugaban ƙasa da Buhari Democrat shine ba ga makarantar da ya je ba ya koyi demokradiyya. Magana ce kawai ta propaganda na masu son a zaɓe shi. Amma wannan mun san is a Democrat. Mungadi ya yi gwamna, ya yi adawa, ya yi sanata, kuma ya daɗe yana kirkiran wannan kujerar ta shugaban ƙasa.
ya yi sanata,
Yau Allah ya bashi. Babu shakka idan ma bai samu nasa biyan buƙata ba, ba zai mai da shi wani magana na do or die ba. Magana ce ta a sha da aka dama.
Zai ba da kai dai bori.
Babu shakka zai ci gaba da aiki da shi wanda Allah ya ba wurin, har kila wani abu kuma ya taso da zai amfani. Amma kullum tarihin Najeriya ya nuna wai ka mallaki shugaba na Dan majalisa ba shi ne zai sha ka samu biyan bukatanka ba.
majalisa.
Kuma idan duk majalisa, duk shugaban da yake 'yan majalisa ba su gyara masa bukatunsa, to wannan shugaba babu abin da zai iya, babu ci gaba da zai samu.
To idan muka duba kuma ɓangare da ƙarshe kenan, idan muka dubi ɓangare na ɗaya kenan, na biyu kenan, muka ce to wancan wannan tunani kenan idan 'yan majalisa aka bar suka zaɓi nasu na kansu. To amma idan aka yi irin yadda aka yi zamanin Tambuwal, aka rufe ƙofa aka hana wasu 'yan majalisa shiga, ko kuma zamanin Bukola Saraki inda akwai wani ɗan majalisar da ya ɗauke sandar girman ma ya gudu da ita. To
kuma aka ce an kama ta a hanyar fita Abuja.
An kama ta can wajen Kefi. To idan yanzu aka ɗauki wannan mataki, tunda yanzu akwai raɗe-raɗin cewa ana na ana farautar waɗanda suke goyon bayan wato Abdulaziz Yari, wanda shike shine daga arewa ya fito. An ce waɗanda ke goyon bayansa ana na ana farautar su, ana a kakkama su, da yawansu sun tsere masu ɓoye suna jiran ranar zaɓe su fito. Idan gwamnati ta yi nasara yin zaɓe ba da su ba, aka tilasta musu Shugaban majalisa, shi kuma wace irin majalisa ake tunanin a samu Najeriya?
Eto, kana iya kai doki dai Bakin rafi ko?
bakin rafi.
Amma kana sa shi tilasta sha ruwa?
Babu.
To magana kenan, duk majalisar da ba a gina ta da goyon bayan 'yan majalisar ba, to ba za ta nare ba. Shine babban abin da ake gudan musu. Don amfani da ƙarfi ba a hana gwamnati, al'ada ne na gwamnati da ta yi amfani da irin wayannan abubuwan. Amma shawara dai shine, yadda ƙasar nan take yanzu, irin halin da muke ciki, irin buƙata da ke akwai na haɗa kawunan jama'a 'yan Najeriya, zamantakewa tsakanin 'yan Najeriya bai taɓa lalacewa irin na wannan karon ba. Kuma babu dalili don an ɓata goma ne aka ce ɗaya bata gyaru ba, an ɓata gyara ɗaya bata gyaru ba. Domin duk abubuwan da wacce waccan gwamnati ta na shekara 8 da ya kawo sanadiyyar wannan rabe-raben kai tsakaninmu, to me aka samu? Wani ci gaba da aka samu na yin hakan? Najeriya a kan mu haɗe shine zai zama alheri a gare mu duka. Na biyu, demokradiyya har dai wannan a majalisar, to ba za ta yiwu da amfani da gwada ƙarfi ba. Dole a dakata 'yan majalisar nan su yi aiki yadda ya kamata, kuma a ba su goyon baya, su ma su ba gwamnati goyon baya, domin a samu dokoki da zai kawo ci gaba a Najeriya. Akwai abubuwa da dama da yake dole sai an canza su idan ana son wannan ƙasar ta ci gaba. Ko shi shugaban ƙasa ya fara irin wannan magana, ya san abin da ya gada a shugabancin Najeriya, kuma dole sai an yi dokoki da za a gyara waɗannan, kuma ba su gyaruwa idan babu jituwa tsakanin ofishin shugaban ƙasa da majalisar dattawa da majalisar 'yan majalisa.
To madalla, shirin Ina Muka Dosa ne muka kawo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata Shakallo, kuma muna tattaunawa ne tare da wato shugaban rukunin gidajen rediyon Caliphate da talabijin, kuma shine shugaban wato ƙungiyar nan ta masu aikin yada labarai ta hanyar gidan rediyo da talabijin a Najeriya, Alhaji Abdullahi Yalwa Ajiyan Yawuri. Yanzu kam a madadin shi Ajiyan Yawuri da kuma ma'aikatanmu da suka naɗa wannan shiri a faifai, ni Sha'ibu Mungadi nake cewa mu haɗu a wani jiko, sai an ku.
Mai kallo, mun shirya kalle-kalle don mai kallo ya sha kallo. Ka san idan mai son kallo ya samu abin kallo, ana nuna masa abin kallo, yana kallo, yana jin daɗin kallar kale-kalen kallo a tashar da kowa yake kallon abin kallo a cikin kayan kallo. Mai kallo, a nan ne zaka ga mai kallo ya nutsi yana kallon kallon abin kallon kayan kallon kallo. Kai mai kallon mai kallon, daga ka kalli mai kallon zaka ga yana shauƙin kallon daga abin da yake kallo a cikin kayan kallon da ke kallo na abin kallo a tashar mai kallo Farin Wata sha kallo. Mai kallo, kalle kallon kallo ya samu ga mai kallo a dan mai kallo, katun na yara dan su kallo, so mai suka dan masoya su sha kallo, shiri da ya shafi lafiya dan mai kallo, shirin al'adu, shiri dan masu fikira dan mai kallo, ga shirin kaza a kurki dan samun sana'a dogaro da kai dan mai kallo. Mai kallo, wannan tanadin kalle kallon kallo na tashar kallon mai kallo Farin Wata sha kallo. Kana a fagen wasanni muna da shirin mutiki taka, yadda 'yan wasa suke zari zuga a rariya a saka osi ƙwallo ta taɓa raga.